Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa. Na marubuciya Aishatu Abdullahi.
Washe gari misalin ƙarfe 7 da wata ƙarfe 7:30, Ammi ce take tsaye cikin dining table tana haɗa wasu Abdullah breakfast cikin kwando. A natse ta daga kanta jin sallaman Mira, kallo ta bita da shi, ganin ta sanye da dogon hijabi har ƙasa, a ranta tana yi wa Allah godiya da Mira ta shiryu. Mira kuwa cikin sunkuyar da kai kana ta ƙarasa kai ƙasa ta tsuguna, cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana Ammi, ya mai jiki?" Fuska sake Ammi ta ce, "Lafiya lau Mira, ya Faiza?" Cikin ƙasa da murya ta ce, "Tana lafiya." Kai ta gyaɗa tare da faɗin, "Masha Allah, ga breakfast ɗin nan na haɗa, sai ki kai musu." Cikin farin ciki ta gyaɗa kai kana ta miƙe tare da ɗaukar ƙaramin basket ɗin, yayin da bayi biyu suka ɗauki manyan suka bi ta da shi. Suna fita ta nufi sashen nasa cikin sassarfa, yayin da zuciyarta ya cika da farin ciki, burinta zai cika. Cikin sa'a tana tura ƙofa ya buɗe, a dining ta ajiye komai, kana bayan suka ajiye mata tare da ficewa. Tsayawa ta a dining ɗin tana ciccire kayan tare da shiryawa daidai lokacin da suka fito daga bedroom. Kallo nesa Abdullah ya mata tare da kawar da kai, kana ya nemi waje ya zauna a falon. Sa'awal kuwa cikin sakin fuska ya ce, "Amarya, sannu da ƙoƙari." Kai ta gyaɗa cikin sanyin murya ta ce, "Yawa Malam Awwal, ashe kana nan." Kai ya gyaɗa kana ya nufi dining ɗin tare da cewa, "Eh, aiko yanzu muke shirin zuwa sashen Ami domin yunwa muke ji, sai kuma ga ki, kin ga yau zan ci girkin amarya." Murmushi ta tare da cewa, "Allah sarki, aiko girkin Ami ne, cewa dai kawai ta yi in kawo muku." Jin haka ya sa Abdullah motsa labbansa tare da faɗin, "Awal, ta kawo mana nan." Kai sa Awal ya gyaɗa kana ya ce, "To amarya, kin dai ji abin da angonki ya ce, bai son cin abinci a dining, ki kai masa can." Wani kallon sa Abdullah ya watsa mata, shi fa baya son wannan shishigin da yake mishi. Mira kuwa cikin rawar jiki ta zuba musu kunun shinkafa da ya ji gyaɗa tare da buɗe chips ta zuba, kana ta buɗe miyar taushen da aka yi, ta saurin ciro ƙullin maganin ta barbaɗa a nasa Abdallah. Kana ta saurin gaurayawa tare da ɗauka ta ajiye wa Sa'awwal a nashi a gaban shi. Kafin ta ɗauko nasa Abdallah da kallo ɗaya yawa Masar ta shiga ran shi, gefe ta koma ta zauna tare da tsara musu idanu. Sa'adallah kuwa kwanon Masar ya fara janyowa da miya, a natse ya ɗiba ya kai bakinsa tare da taunawa. Lumshe idanunsa yayin da tsigar jikinsa ya tashi, lokaci ɗaya ya riƙa jin wani irin abu na ratsa shi tun daga ƙwaƙwalwar kanshi har zuwa tafin ƙafarsa. Cikin sauri ya sanya tafin hannunsa na dama tare da damƙe damtsen hannunsa, jin wani irin yam a gaba ɗaya ilahirin jikinsa, yana mai faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Addu'o'i dai ya dinga yi kala-kala. Kalmar da yake iya maimaita kenan na addu'o'i a saman leɓɓansa, yana mai ci gaba da shafa jikinsa da yake ji tamkar ana yayyafa masa ruwan ƙanƙara a tsakiyar hunturun sanyi. Cike da kulawa Sa'awal da ke santi ya ɗago kansa tare da kallon sa Abdallah da ya tsira wa kwanon Masar idanu, jikinsa na tsuma, kana ya ce, "Haba ee zaman, a gaskiya ya kamata a bawa Ammi lambar yabo saboda iya girki. Gaskiya dole in kawo wa Amma matar aure na ta koya mata girki." Numfashi ya fesar tare da ɗago kansa, nan da nan ya ji Masar ta fita daga ransa ba tare da ya ce uffan ba, ya kawar da plate ɗin gefe tare da janyo kofin kunun da chips ɗin ya kai bakinsa bayan ya furta kalmar bismillah. Mira kuwa ji ta yi tamkar ta ɗaura hannu a ka ta fasa ihu ganin daga loma ɗaya janye hannunsa. Cikin lanƙwasa harshe ta kalle shi, zuciyarta na bugawa da ƙarfi, gudun kar ya mata tsawa ta danne tsoronta, zuciyarta cike fal da tsoro da shakku ta ce, "Please my prince, ka ƙara ko da kaɗan ne, ka san dai Ammi ba za ta ji daɗi ba idan har ta ga baka ci komai ba, bayan kuma tun asuba ta shiga kicin domin haɗa maka abin da kake so. Wani kallo mata tare da kawar da kansa gefe yana mai jan siririn tsaki. Cikin tarin tsoro ta sake sassauta murya ta ce, "Please my prince, ka ƙara mana." A fusace ya ɗago kai da niyyar surfa mata masifa, sai ya ji tamkar wanda aka watsawa ruwan kankara a jiki. Lokaci ɗaya ya ji sanyi sosai, sai kawai ya tsinci kansa da gyaɗa mata kai. Kana ya sake janyo plate ɗin masar tare da gutsura ya kai bakin shi kamar farko, haka ya ji yamma a jikinsa, sai dai a wannan karan ya yi bismillah. Haka ya sake jin wani irin yamma a gaba ɗaya ilahirin jikinsa a sanda lomar masar ta sauka a cikinsa. Daurewa ya sake kai loma na uku, a take ji kansa ya sara tamkar an buga masa guduma. Cikin lumshe idanu ya jingina kansa da jikin cushion ɗin yayin da yake jin wani abu tamkar tsutsa na bin gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Mira da ke kallon duk wani motsinsa kan idanunta ta matsa dab da shi tare da sanya hannu ta dafa kafaɗarsa cike da sanya murya ta ce, "My prince, lafiya kuwa?" Idanunsa da suka sauya launi ya buɗe su a kanta, tafin hannunta ya damƙe cikin nasa kana ya ce, "Ban san me yake faruwa da ni ba, amma ina jin wani abu na damuna." Sa'adar kuwa kallon mamaki ya bi shi da shi kafin ya yi gyatsa tare da cewa, "Eh zamani, wai me ke damun ka ne? Sai ka ce wani mai jinnu duk lokaci ɗaya ka barkici, ko dai in kira Dr. Kamil ne?" Kai ya girgiza tare da ƙoƙarin miƙewa, ganin haka ya sa Mira ta yi saurin miƙewa tare da tallafa mishi suka shiga bedroom. Sa'awar kuwa cikin yanayin mamaki ya bi su da kallo kafin ya kai idanunsa kwanon abincin yana mai nazartar wani abu. Wani sai ciro tare da dialing lambar Dr. Kamil, amma har ya gama ringing bai ɗauka ba, kusan miss call uku ya kira amma ba magana. Hakan ya sa ya haƙura tare da miƙewa ya nufi sashen Ami. Mira kuwa suna shiga ta sauran kwantar da shi tare da ƙoƙarin cire masa jallabiya, san bai yi yunƙurin hana ta ba don wani irin zafi yake ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa, duk da kasancewar garin babu zafi ga kuma AC da fanka da ke aiki, amma still zufa jikinsa ke fitarwa. Wani wahalallen bacci ne ya ɗauke shi. Ajiyar zuciya ta sauke kana cikin sassarfa ta miƙe tare da nufar sashen Gimbiya Fa'iza. A razana Gimbiya Fa'iza da ke kwarbar shayi ta raga kai jin yadda Amira ta faɗa kanta, cikin tsira mata idanu ta ce, "Wannan farin cikin duk na menene, shalelena?" Sake rungume ta Mira ta yi cikin tsananin farin ciki ta ba ta fake a kuncinta tare da faɗin, "Anty Fa'i, wallahi ya ci maganin, kar ki ga ina faɗa masa magana ya amince, duk da da farko ya so gardama, amma daga baya cikin sanyi ya ba abin da na faɗa mishi." Murmushin samun nasarar Gimbiya Fa'iza ta yi tare da cewa, "Dama ai ke kika ƙi ba da haɗin kai, muddin kika yi biyayya sai kin taka Abdallah, ki sa ya wanke miki kashi ma." Dariya Mira ta sanya cike da tsananin farin ciki ta ce, "A shirye nake da yin komai muddin zan mallake shi saboda ina matuƙar ƙaunarsa." Dariya Gimbiya Fa'iza ta sanya tare da faɗin, "Kada ki damu, in dai Abdallah ne ki sa a ranki, kin mallake shi, ke dai kawai ki biyayya, ai duk wanda ya ce babu malam ya yi ƙarya." Cikin tsananin farin ciki ta ce, "In dai zan mallaki Abdallah zan iya kwanciya ki taka gadon bayana." Murmushi kawai Gimbiya Fa'iza ta yi suka ci gaba da hira. A can Egypt kuwa tagumin da ya sanya hannu ya janye tare da tsugunawa a gabanta, kana ya sanya lallausan tafin hannunsa ya ɗago fuskarta, idanunta da ke cike da ruwan hawaye ya tsirawa idanu yana mai jin tausayinta na ratsa gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Idan akwai abin da ya fi tsana a rayuwarsa shine hawayenta. Tafin hannunta da ke cikin nasa ya shiga murzawa yana mai narkar da ƙwayar idanunsa cikin nata. Cikin sauke numfashi ya motsa labbansa na ƙasa tare da cewa, "Me ke damunki? Kin fi kowa sanin dai idan akwai abin da na fi tsana a duniya shine hawayenki."
Ta kalli shawarar yana ci gaba da kwaranya daga idanunsa, cikin sanyi ya ci gaba da faɗin, "Na tsani in ganki cikin kunci, amma me yasa kike son jefa zuciyata cikin kunci ne?" Kai ta girgiza masa yayin da hawayen suka ci gaba da zubowa a kuncinta. Zamewa ƙasa ta yi kan gwiwoyinta tare da sanya tafin hannunta guda biyu ta rungume shi. Ta daɗe tana kuka kafin ta kai bakinta saitin kunnen shi cikin raɗa da tarin tsoro ta ce, "Mijina, zuciyata bugawa take, nake jin tamkar rayuwata ta zo ƙarshe. Gani nake tamkar mutanen nan za su cin mana, ji nake kamar akwai abin da yake shirin faruwa da mu." Saurin janyeta daga cikinsa ya kana ya toshe mata baki tare da girgiza mata kai, kana ya ce, "Ki daina faɗar haka, har kina karya min zuciya tare da raunata min karsashina. Ke ce ƙarfin gwiwata, ina da yaƙinin babu wani mahaluki ba da ya isa ya taɓa ki ko ya taɓa mu da izinin Ubangiji." Yayi da maganar yana lumshe idanunsa wanda ya zama ɗabi'arsa. Black Diamond kuwa manyan idanunta ta lumshe tare da rusunar da kanta ƙasa, kana ta ce, "Muddin kana son ci gaba da kasancewa ƙwarin gwiwarka, ya zama wajibi mu bar wannan gidan a yau, domin na kasa samun nutsuwa da zama a cikinsa, kullum zuciyata cikin zulumi take." Numfashi ya fisar tare da tsira mata idanu yana hango gaskiyar maganar ta cikin ƙwayar idanunta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Kada ki damu, insha Allah yau za mu bar ƙasar nan baki ɗaya, ba ma gidan ba." Zazzafan ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, "Amma ta ya kake tunanin za mu bar wannan ƙasar bayan ko ina neman mu ake ruwa a jallo?" Miƙewa tare da har da hannunsa ƙirji, kana ya taku biyu zuwa uku kafin ya mai da kallonsa gare ta, kafin cike da ƙarfin gwiwa da tarin yarda da amana ya ce, "Kada ki damu, na sa Dr. Yusuf ya shirya komai, ba mu daɗe da gama waya da shi ba, ya kwaso mana kayayyakinmu da masu amfani wanda za mu tafi da shi, domin an janye jami'an da ke tsaron gidanmu." Kai ta jinjina tare da cewa, "Na rasa dalilin da ya sa zuciyata ke bugawa, wanda jikina ke bani wani abu na shirin faruwa da rayuwarmu a nan gaba, wanda na rasa na menene." Kafaɗa ta dafa kana ya ce, "Hakan na faruwa ne saboda yanda kika ƙi sama wa kanki da kanki nutsuwa, kana kin ɗauki ƙaramar tsana da tsangwama kika ɗaura a kan mutumin da ya ɗauki kasada da rayuwarsa domin ganin ya tseratar da mu da tamu rayuwar." Ya fesar da numfashi tare da ci gaba da faɗin, "Da ce Dr. Yusuf na da niyyar cutar da rayuwarmu kamar yadda kike masa mummunan zato, da tuni ya cutar da mu, amma sam baya nufin mu da sharri ko kuma zamba, asali ma rayuwarsa ya sadaukar saboda namu rayuwar." Shiru ta tare da sunkuyar da kai, ta lura baki ɗaya ba zai taɓa fahimtar abin da take nufi ba, shi kuwa cikin nuna mata muhimmancin Dr. Yusuf tare da san ta gyara kuskurenta ya ci gaba da cewa, "Kin ga idan har ya lura da kina zargin sa, ba zai taɓa jin daɗi ba, asali ma zai muzanta ne. Na roƙe ki da Allah ki yi haƙuri da wannan zaton naki, kada ya fito fili." Kai ta gyaɗa mashi tare da komawa mazauninta na farko, kana ta ce, "Insha Allah zan kiyaye, amma yanzu wace ƙasa za mu je bayan duk ƙasashen duniya idanunsu na kanmu? Ba na tunanin barin wannan ƙasar abu ne mai sauƙi." Murmushi ya yi tare da shafa sumar kansa, kana ya ce, "Akwai ƙasa ɗaya da za mu koma wanda nake da yaƙinin za mu samu cikakkiyar natsuwa da tsaro, domin ƙasar suna da sassaucin tsaro, haka zalika mutanen cikinta suna da tausayi da jin kai." Cikin tsira masa idanu ya ce, "Wannan wace ƙasa ce haka?" Yana murmushi ya ce, "Najeriya ce, ƙasa da ke ɗauke da wasu irin mutane masu tarin tausayi da jin ƙai, musamman yankin arewacin ƙasar, a cikin arewacin ma yankin gabas. Inda Allah ya sa muka isa ƙasar lafiya shi kenan, ba mu da wani sauran damuwa."
Ya musu fuska ta yi tattari tare da kawar da kai gefe, kana ta ce, "Ni kuwa san ƙasar ba ta burge ni, ko sunanta ba ta taɓa yi min ba, amma dai ta ya aka yi kasan duk wannan bayanan haka bayan baka taɓa zuwa ƙasar ba?" Ware idanunsa ya yi tare da sanya hannunsa aljihun tirikwata da ke jikinsa, kana ya ce, "Dr. Yusuf ne ya sanar da ni haka domin akwai amininsa da suka yi karatu wanda shi ne ke bashi labarin ƙasar." Kai ta kawar gefe, ita fa wannan Dr. Yusuf ɗin ta tsane shi. Ya buɗe baki da niyyar magana ya daidai da lokacin da aka kwankwasa ƙofar. A zabure ta miƙe tare da kallon ƙofar. Zuciyar tana wani irin bugawa tamkar zai fasa ƙirjinta ya fito. Boss kuwa hankali ya nufi ƙofar yayin da ya tsira ƙofar idanu. A raunane ta girgiza masa kai cikin ƙasa da murya ta ce, "Dan Allah kada ka buɗe, jikina yana bani wani abu ne." Sassauta murya ya tare da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu komai." Saurin girgiza masa kai ta yi, jikinta na rawa, ta kalli ƙofar tare da cewa, "Ayya ni dai don Allah kada ka je, na faɗa maka wannan Dr. Yusuf ɗin bai da alƙibla." Fuskar bata tare da fuskar hannun shi da ke cikin nata, kana cikin tsawa ya ce, "Wannan abin naki ya fara isa, me yasa yake so mu riƙa maimaita magana ɗaya ne? Ina ce yanzu yanzu muka."